Assalamu alaikum, sunana Aminu Mikaga. Ina so zan yi ɗan takaitaccen bayani akan jarumar Hausa fim da ake cewa Rahama Sadau. Rahama Sadau, idan muka duba gaskiya, tabbas ta yi kuskure. Ta yi kuskure, amma kuskurenta da ta yi, Allah ya ganar da ita da wuri, ta gano kuskurenta. Saboda idan muka duba al'adar Malam Bahaushe da al'adar da shi rayuwar Musulunci gabaki ɗaya, za mu ga Bahaushe a Najeriya na ɗaya daga cikin mutanen da a kodayaushe suke ƙoƙari su ga sun kare mutuncinsu, sun kare mutuncin yaransu, sun kare mutuncin iyayensu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa lokacin Turawan mulkin mallaka da suka zo suka yi da mutanen Arewa kenan. Saboda mutanen Arewa an tadda su da wannan hikima na kare mutuncin kansu da kare mutuncin iyalansu. Saboda haka, a matsayinta na yarinyar Bahaushiya, a ce tana posting irin wannan hoton, shine za mu iya kiran shi kuskure. Kuma a yarinyar Bahaushiyan ma ta zama celebrity, wato tauraruwa, an san ta. Dan idan ka zama tauraro, to dole kana da masoya. Kuma masoyanka ɗaya, waɗansu daga cikin masoyanka suna ƙoƙari su kwaikwaye ɗaya daga cikin abin da kake yi. To abin da kake yi yana playing vital role, waɗansu za su kwaikwaye shi, wanda haka kuma irin wannan shiga al'adar Malam Bahaushe gabaki ɗaya bai yi ba. Saboda haka wannan kuskure ne. Sannan kuma ya kasance mutum baya ɗaukan shawara, ba za a gaya mai ya ji ba, ba za a ce mai bari ka bari ba, kawai mutum ya ce duk abin da yake so ya shi zai yi. Wannan babban kuskure ne. Shi tsari da doka yana ɗaya daga cikin abin da ya bambanta mu da dabbobi. Saboda amma wasu daga cikin dabbobin ma suna da irin nasu tsarin. Amma in ya kasance mutum bai da tsarin da zai bi, bai da dokan da zai bi, dole sai irin abin da yake so ya yi zai yi, to tabbas fa ƙarshe zai kai mu da nadama ne. Tabbas ƙarshe za mu zo mu yi nadama ne. Ba ko da yaushe ba ne zuciyarmu yake saƙa mana abu mai kyau. Ya kamata a ce duk abin da muke yi muna sauraron magabatanmu. Duk in aka mana magana, ya kamata za mu saurare shi, sannan sai mu gani abu ne wanda ya kamata mu yi ko wanda bai kamata mu yi ba. Ba zai a ce mu za mu jagoranci kanmu a koda yaushe ba. Amma maganan Rahama Sadau, mutane suna zaginta akan wai blasphemy da aka yi akan manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rahama Sadau ba wani wanda zai iya ba ta laifi akan wannan abu, saboda Rahama Sadau ba abin da ta yi. Rahama Sadau laifinta wannan hoton da ta ɗaura a matsayinta na yarinyar Bahaushiya Musulma. Amma idan ya zama kai za ka iya ɗaura hoto, za ka iya controlling irin hoton da kake so ka ɗaura, ai ba lalle ba ne kai za ka yi controlling comment ɗin da zai biyo baya, ba ka san me zai biyo baya ba. Amma lokacin da ta ɗaura hoton nan da aka zo aka yi commenting abin tambaya, ta goyi baya, ba ta goyi bayan wanda ya yi commenting ba. Sannan ba ita ta sa ya yi commenting ba. Sannan ba ita ta yi ba. Saboda haka an san ita ta yi ba ita ba ce. Ita ta sa a yi ba ita ba ce ta sa a yi. Ta goyi baya da aka yi, ba ta goyi baya ba. To me laifinta? Maganan wai mutane suna tsine mata a social media, in dai akan wannan abun ne, in dukka Malam Bahaushe na Najeriya zai tsine mata, ba abin da zai bi ta. Don ba ta yi ba. Sannan lokacin abin da ya faru, tana gani a matsayinta na musulma mai kishi, ta shiga ta cire wannan hoton, sannan kuma ta yi bidiyo ta nuna ba ta tare da wannan wanda ya abu. Tana kuka, tana roƙon mutane akan su gafarce ta, ta yi kuskure tunda hotonta ne ya janyo wannan blasphemy. Ta yi kuskure, ta gane laifinta kuma tana ba da haƙuri. Saboda haka dole a mata uzuri, dole a yi mata adalci, in dai adalcin ake so a yi da gaske. Sannan kuma waɗansu bidiyo yana ta biyowa baya ma abokan aikinta 'yan Hausa fim suna ta bidiyo, zai iya yiwuwa abin ma hassada ne kawai yake biya, saboda yarinyar ta zo cikin industry cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya ba ta ɗaukaka. Amma in dai da gaske wannan bidiyon da kuke yi kuna yin kuka, in dai da gaske kuna yi ne don kishin addinin Musulunci, don soyayya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ba haka soyayya Annabi Muhammad yake ba. Idan kina kishin Annabi ko idan kina son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to za ki bi abin da ya ce, za ki bi abin da tsarin da Musulunci ya taho da shi. Irin ta'asan da kuke yi a wannan industry naku, yaran mutane nawa kuka lalata, auren mutane nawa kuka kashe, irin wani ta'asan da kuke yi, sai kuma ku zo wai ku zo kuna kuka, ku ce kuna kishin Musulunci. Ai kishin Musulunci shine ka bi abin da Musulunci ya ce.
Ai ba zai ka tashi da safe baka duba kwansan da yake cikin idonka ba, ka je ka ce wani ya cire nashi, sai ka fara cire naka tukuna. Saboda haka wannan bidiyon da kuke yi kuna wani kuka kukan nanaye, abin da kuke a WhatsApp za ku zo kuna ƙoƙarin ku yi shi, wannan duk ba shi ba ne. Saboda haka Rahama Sadau, idan dukkan mutane za su tsine mata, ba abin da zai faru da ita. Ba ita ta yi ba, ba ita ta ce a yi ba, ba ta goya baya ba, kuma ta biyo ta ba da haƙuri. Duk musulmi inda yake musulmi, in dai zai ansa sunan shi musulmi ne, ba zai taɓa goyon baya a yi wannan abu ba. Duk lalacin shi, wannan shine yana ɗaya daga cikin hasken musulunci. Duk lalacin musulmi ba zai goyi bayan wannan abu ba. Saboda haka Rahama Sadau ta yi kuskure ma wannan hoton, amma kuskure akan blasphemy babu wannan magana. Rahama Sadau, duk wanda ma ya tsine mata, duk wanda ya zage ta, Allah zai saka mata. Allah zai saka mata abin da ta yi. Kuma ita ta yi laifi, ta ba da haƙuri. Saboda haka ni abin da nake so mutane su fahimta a nan gurin, kada mu bari a kodayaushe jahilci yana jagoran mu. Idan jahilci yake jagorantar mu, to za mu kasance muna kuskure. Za mu kasance muna kuskure ne a kodayaushe. Kada mu bari maƙiyanta masu mata hassada su zo suna sa mu muna abin da bai kamata ba. Mu yi amfani da hankalinmu, mu yi amfani da iliminmu. Allah ya ba mu wannan abu ne don mu yi amfani da shi. Saboda haka ba wani magana Rahama Sadau ta yi mana wani musulunci wani illa. Shi ne abin da nake son magana.